Kiranyen mutum, wannan shine asiri na kiranye. Eh, in kana so za ka yi wa wani mutum kiranye daga wani gari ya zo garin da kake, ko akwai wani ɗan uwanku ko wani mutum wanda ya tafi ya bar gari shekara da shekaru ko wata da watanni, ana so a yi mai kiranye ya dawo gida. Ko akwai wata mace da ake so a yi mata kiranye daga wata ƙasa ko daga wani gari ko daga wata jiha ake so ta zo wani guri. Duk dai wani abu da ya zama na so ake a yi kiranye a kansa. Za a ga akwai wasu mutanen da sai su tafi wani gari ko wata ƙasa neman kuɗi su share shekara da shekaru. A yi ta neman su a rasa inda suke a duniya. Wasu ma sai an ɗauka sun mutu sai kuma a ji labarin suna wata ƙasa ko wani gari. Ko kuma wata mace an samu saɓani da ita haka da sauransu sai ta gudu ta bar gida sai a rasa gane inda take a duniya. Eh, to ana so a yi mata kiranye daga duk inda mutum yake a duniya. In dai aka yi masa wannan kiranyen to sai ya dawo gida a cikin kwanaki 2 zuwa 3. Eh, dan wasu ma a ranar da aka yi a ranar suke bayyana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiranmu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, mutanen ƙasashen faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asiri a cikin wannan gida mai albarka, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na kiranye wanda ake so a kira wani mutum ko wata mace daga wata ƙasa ko daga wani gari zuwa wani gari. Eh, ɗan uwanka ne ko wani aboki ko wani mutum can daban ko wata 'yar uwarka ce ko wani wane ne, duk dai wanda ake so a yi mai kiranye. Eh, kiranye daga wani gari ko daga wata ƙasa zuwa wani gari, to ga yadda za a yi. In kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To yadda ake yin wannan asiri mai albarka, ana samun kan tinkiya ne. Eh, kan tinkiya ake samu guda ɗaya. Yawwa, sai a samu baƙaƙen takardu guda 41 sai a rubuta Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Duk takarda ɗaya sai a rubuta Bismillahirrahmanirrahim 41, sai a buɗe wannan mimun mimun ɗin sai a sanya sunan wanda ake so a kira. In aka gama haka zai zama layoyi guda 41, Bismillah 41 ɗaya a takardu 41. Sai a naɗe layoyin, a naɗe da baƙin zare, sai a buɗe bakin wannan tinkiya sai a saka wannan layoyi gaba ɗaya, sai a je bayan gari sai a yi haƙa a binne shi daidai gwiwa. Eh, ramin daidai gwiwa za a yi shi, sai a saka kan tinkiyar sai a binne shi sai a dawo gida. Za a yi Bismillah, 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 Bismillahi. Za a yi ta ne ƙafa 124,000. Eh, in aka kammala wannan lazimi sai a samu wani abin yanka a yanka a yi sadaka. Cikin kwana 2 zuwa 3 zai bayyana. Sai ku daure ku danna mana
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.